Doki ƙwarya sosai, sannan ku buɗe baki, waɗansu na ba.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ya karɓi bakuncin shugaban makarantar nazarin harkokin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, Dr. Kabiru Bello Dungurawa, wanda a yau 2 ga watan Nuwamba cikin ikon Allah yake cika shekara guda cif-cif akan shugabancin wannan kujera. Muna fatan yin duba ga nasarori da ya samu a shugabancin da yake wannan makaranta, ƙalubale da kuma jan irin sabbin matakai da ya ɗauka don inganta harkokin ilimi, da waɗanda yake jin idan har gwamnati ta ɗauka za su inganta harkokin ilimin kimiyya da fasaha. Dr. Kabir Bello Dungurawa, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shekara guda cikin ikon Allah bayan karɓar jagorancin wannan makaranta daga Professor Muktar Atiku Kurawa.
Na'am.
Abubuwa da yawa a cikin shekara guda dole sun faru.
Haku.
Mu fara ji irin nasarorin da ka samu daga zuwan ka zuwa yanzu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'at. Mai gabatarwa, dumbin masu sauraron mu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kai tambaya dangane da nasarori, kafin yi wannan bayani ina son da jaddada godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala bisa sahale mana rayuwa da kuma lafiya har muka ga cewar yau akalla gashi kwana 365 da kama jagorancin ita wannan makaranta. Tabbas ya zama wajibi a gare mu mu daɗa godewa ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya mana, sannan kuma da jaddada godiya ta ga shi mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam Khadimul Ilm, bisa bani wannan dama da na in jagoranci ita wannan kwaleji ta kimiyya da fasaha. A ba da bayan wannan, ina son ɗan yi warwara kaɗan cewar zan iya tunawa rana irin ta yau, 2 ga watan shekara 2 ga watan 11 na shekara ta 2020 da ya gabata. A wannan rana ne na karɓi jagorancin ita wannan kwaleji, kuma zan iya tunawa cewar a wannan rana na kaddamar da wasu murahu na guda bakwai wanda nake kiransu da turanci 7 point agenda. Duk nasarorin da na samu na ɗora su ne akan wannan tafiya ta 7 point agenda. Na farko shine a tabbatar da cewar an yi jagoranci bisa gaskiya da riƙon amana, sannan kuma ya kasance dukkan malamai, sauran ma'aikata da su kansu ɗalibai ba a mai da wane ɗan bora wane ɗan mowa ba, wato kowa za a ba shi dama daidai da shi ya taka rawa, wanda bature ke kira equal opportunity. Equal opportunity ta fuska guda akalla guda uku, cewar duk wanda yake da buƙatar zai ƙara karatu a bashi dama ya je ya ƙaro karatu ba tare da cewar sai ya san rakta ba. Matsawar dai cewar ya cancanta a bashi wannan dama, za a bashi wannan dama domin ya je ya ƙaro karatu. Haka kuma dukkan abin da ya shafi walwala tasu, haƙoƙinsu, a tabbatar da cewar an ba da su ba tare da an sami fito na fito da su ba. Haka kuma su kansu ɗalibai a tabbatar da cewar an kare haƙoƙinsu da kuma martabarsu a matsayinsu na ɗalibai. Kamar yadda bature ke kira harkar koyo da koyarwa, focal concern din shine ɗalibi. To babban burinmu shine mu tabbatar da cewar an kiyaye da wannan. Haka kuma su kansu gudanar da makaranta irin wannan, kwasa-kwasan da ake gudanarwa lokaci zuwa lokaci ana gabatar da su domin tantancewa, wanda bature ke kira accreditation. To daga cikin ƙudurorinmu shine mu tabbatar da cewa duk kwas ɗin da ake a ita wannan kwaleji ta kimiyya da fasaha ya an tabbatar da cewar ya tsallake wannan sahalewa da tantancewa daga hukumomi da kuma ƙungiyoyi na masana. Haka kuma da kamar da bature Bahaushe yake kira hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, gudanar da makarantu irin wannan ba zai yiwu a ce wai kai kadai ba, a'a, akwai masu ruwa da tsaki da za mu muka ce za mu tantabe su domin su mu gudu tare mu tsira tare, wanda da turanci nake kiransa collaboration and linkages, ta yadda za mu samu abubuwa da dama wanda za su haɓaka harkar koyo da koyarwa. Kuma kamar yadda bature yake kira globalization, harkar yanzu technology ya zo, to muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa dukkan harkar koyo da koyarwa ita wannan kwaleji ta kimiyya da fasaha an ɗamfara su da harkar technology, technological advancement ɗin nan. Haka kuma yawa ci gaban fasaha. Haka kuma babban burinmu shine cewar dukkan irin shirin da kai, matsawar cewar babu abin da bature ke kira harmonious working relationship, wato a sami kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da ƙungiyoyin ma'aikata na wannan kwaleji da kuma ƙungiyoyin ɗalibai. Ƙungiyoyin nan na ma'aikata sun hada da na masu koyarwa da wanda ba masu koyarwa ba. Mu tabbatar da cewar muna da kyakkyawar alaka tsakaninmu da su, hakan shi zai sa mu sami nasarorin da muke tunanin za mu samu. Haka kuma mu tabbatar da cewar An samar da kyakkyawan yanayin koyo da koyarwa, musamman ajujuwan mu, ta yadda ɗalibai za su san cewa a aji suke ba a datsa suke ba. So waɗannan su ne murahu guda bakwai wanda na ɗora wannan tafiya a kai, kuma alhamdulillahi, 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 ya zuwa yanzu zan iya cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
To daga cikin waɗannan muradai guda bakwai, guda nawa ne aka ci nasarar aiwatarwa a zahirance kuma aka ga sakamako?
Na. To alhamdulillah, zan iya bugar ƙirji in ce dukkan su wannan guda bakwai din ba wanda zan iya cewa ba a sami nasara a cikinsa ba. Na farko mu fara da cewar tabbatar da cewar an samar da jagoranci bisa gaskiya da riƙon amana. Alhamdulillah, tun daga zuwan da ranar 2 ga watan shekarar ta gabata zuwa wannan lokaci, mun sami kyakkyawan yanayi yadda dukkan ma'aikata na ita wannan kwalejin kimiyya da fasaha suna da abin da bature ke kira sense of belonging. Shi yasa ma na kawo abin da bature ke kira committee system, domin mu tabbatar da abin da baturen da yake kira due process. Kowanne an kafa kwamitoci da mu tabbatar da cewar kowanne an ba shi dama da yadda zai taka rawa ya ba da gudunmuwarsa, ta yadda za mu gudu tare mu tsira tare, tare da kuma haɓaka yanayin koyo da koyarwa ita wannan kwaleji tamu. Idan ka ɗauko harkar mu'amala tsakaninmu da ma'aikata, abu na farko da na yi shine cewar basussukan da na tarai, domin duk abin da za ka yi idan matsawar aka ce ma'aikatanka suna bin ka kuɗi kuma wanda yake ba ƙanana ba, to shine na fara ɗaukar gabaran cewar da farko dai bari in sauke wannan nauyi ta yadda sauran abubuwa sai su biyo baya. Kuma alhamdulillah, ya zuwa yanzu zan iya cewa ga dukkan basussukan da na gada, abin da ya rage mun bai fi kaso 2% ba. So kaga wannan shi yasa muka sami yanayin da cewar za mu yi yawon mu cikin kwaleji ba tare da an mana surutun cewar mun riƙe hakkin wani ba. Wannan kuma ya daɗa haifar mana da cewar ma'aikatan suka zama sun gane cewar ina wannan tafiya ta sa gaba. Kowanne ƙoƙari yake ga cewar wace irin rawa zai taka domin ya tabbatar da cewar an dafa ita wannan tafiya an sami nasarar da ake buƙata. Idan ka ɗauko harkar mu'amalar mu tsakaninmu da gwamnati, alhamdulillahi, alhamdulillah, ina godiya mai tarin yawa ga shi zababben gwamnan jihar Kano da kuma ita jagorar ma'aikatar ilimi mai zurfi, wato Dr. Mariya Muhammad Bunkure. Zan iya lissafa maka abubuwa akalla sama da 10 wanda bisa wannan kyakkyawan mu'amala da muke da ita tsakaninmu da gwamnati muka samar. Na farko, sanda muka shigo, mun shigo ne a cikin yanayi na muran mashako, wato COVID-19. Lokacin mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya samar da kayan kariya ga manyan makarantu da suke ƙarƙashin wannan jiha tamu mai albarka. Kuma ita kwalejin kimiyya da fasaha ita ta hosting a makarantar mu, aka zo aka raba wannan kayayyaki wanda aka ya sami halartar ita shugaban ma'aikata ta jiha, Barista Binta, da kuma ita kanta shugaban ma'aikatar tamu, aka rabar da wannan. Mu kuma ta ɓangaren mu muka kafa kwamitin karta kwana, wanda shi ma kuma muka samu masa da kayan da yake buƙata domin mu tabbatar da cewar mun kare kanmu, mun kare dukkan ɗalibanmu da kuma sauran wanda za su kawo mana ziyara ita cikin wannan kwaleji. Haka kuma wannan ya sa mun sami kyakkyawar fahimta tsakanin mu da gwamnati, wanda tun daga watan 12 na shekarar ta gabata, mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya sahalewa ita wannan kwaleji tamu ta kimiyya da fasaha, ake ba mu man diesel ta ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da ci gaban al'umma, ake ba mu man diesel akalla lita 5,500. Kuma da tafiya ta ƙara tafiya, wajen watan February aka ƙara mana, wanda ya zuwa yanzu, tun daga wannan lokaci zuwa yanzu ana samun mana da man diesel lita 7,200 duk wata. Idan ka lissafa wannan kuɗi, za ga cewar ba ƙaramin sassauci muka samu, ba ƙaramin nauyi aka sauke mana ba, wanda wannan kuɗin sai muke amfani da su kuma muke wasu abubuwan domin mu kawo ci gaba ga ita wannan kwaleji tamu.
Kuma da kafin zuwan ka da ba a bayar da wannan?
Duk ba a bayarwa, sai ya ake yi.
Na'am.
Na. So haka kuma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, kafin yanzu na tara akwai wani block wanda yake a cikin School of Management Studies, cooperative block, wanda yake akalla yana da ajujuwa kusan guda shida da kuma offices attached to it. Wuta ta ƙone shi kurmus. To alhamdulillah, ya zuwa yanzu shi ma gyaran sa ake yi. Mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya sahale ta ƙarƙashin ita dai ma'aikatar ayyuka da cigaban al'umma ake gyara wannan waje. Wannan kaga shi ma idan muka duba za mu ga cewa akalla ya kawo mana rangwame. Haka kuma bisa damuwa da kyakkyawa da ilimin ɗimbin matasan jihar Kano da mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano yake da shi, ya ba wa ita wannan kwaleji ta mu ta kimiyya da fasaha fili mai kimanin murabba'in hekta 65 wanda yake a garin Badime, karamar hukumar Bichi, wanda mu kuma ta ɓangaren mu muka je muka ga ina iyakar wannan wuri take, muka sa masa dirrika, muka sa alluna domin mu tabbatar da cewar mun kare shi daga yan kutse. Kuma ya zuwa yanzu muna ta ƙoƙarin mu ga cewar ya za a yi mu zagaye wannan waje mu gina ajujuwa a wurin nan domin mu rage cunkoson da muke da shi a cikin makarantunmu na cikin ƙwaryar birni. Wannan kaga.
Kaga kenan babbar dama ce da shi mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya ba ita wannan kwaleji, wanda idan har Allah ya sa muka gina wannan wuri, to ba ƙaramin sauƙi zai kawo, zai sauƙaƙa wa ɗumbin matasan mu, kuma zai daɗa buɗa, zai kawo dama da su ma wasu ɗaliban za su samu gurabe, za su samu gurabe da za su yi ita wannan kwaleji tamu ta kimiyya da fasaha.
Za samu gurabe.
Haka kuma mun yi ƙoƙarin mu tabbatar da cewar mun samar da kyakkyawan tsaftataccen ruwa ga ɗalibanmu, musamman ita School of Technology, wanda muka tuntubi ita ma'aikatar ruwa ta jihar Kano, kuma alhamdulillah muka sami damar da muka yi connecting din ita School of Technology da ruwa tare daga ma'aikatar ruwa ta jihar Kano. Haka kuma a kwana-kwanan nan mai girma ita mai ɗakin zaɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, ta sahalewa ta ba mu scholarship wanda ake kira da turanci indigent scholarship ta ɗalibai guda 1,200, wanda a wannan rana insha Allah idan na koma za mu gabatar da wannan, za mu ɗau samples mu raba wa su ɗaliban da suka cancanta, wanda suke marasa hali da za su biya yau, masu rangwamen gata, ta yadda za su biya kuɗin makarantarsu.
Masu rangwamen gata.
So wannan shine ta ɓangaren ita kanta gwamnati. Kuma sannan a ƙarƙashin ma'aikatar mu ta ilimi mai zurfi akwai shiri da muke yi na tabbatar da cewar mun inganta yanayin tsaro a makarantunmu, musamman makarantunmu da suke na kwana a Gwarzo da kuma Rano, wanda ya zuwa yanzu tafiya da abin shirye-shirye sun yi nisa. Mun riga mun yi rubuce-rubucen da za mu, ita kuma ma'aikata ta yi rubuce-rubucen da za ta yi domin miƙa shi mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ta yadda za a sahale domin a zagaye ita wannan makaranta tamu da take garin Gwarzo. Ba da bayan zagaye ta kuma mu da cewa samar da ɗakunan kwana na ɗalibai, wanda ya zuwa yanzu makarantar nan muna da ɗakunan kwana na ɗalibai wanda suke ba wuri ɗaya ba, akalla muna da guda huɗu a garin Gwarzo. To amma idan ya kasance an zagaye ita wannan makaranta, an kawwame su gaba ɗaya, ɗakunan kwanan su suna wurin da suke karatu, to akalla za mu ɗan sami natsuwa ta yadda za mu ce ɗaliban mu a wuri ɗaya suke. Duk wannan ya samu ne ta hanyar kyakkyawan mu'amala da muke da ita tsakaninmu da gwamnati. Haka kuma a kwanan baya mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, bisa damuwa da walwalar ɗalibai, ya rabar da motoci, wanda shi kansa kuma sanatan Kano ta Arewa shi ma ya ba da tasa motar, wanda ya zuwa yanzu muna da motoci guda biyu, dukkan su an samar da su ne domin tabbatar da cewar an kiyaye da walwalar ɗalibai. Wannan shine ta ɓangaren a mu'amalar mu tsakaninmu da gwamnati.
To kafin ka dora, Dakta, to na baka.
Kuma domin a daɗa tabbatar da cewar ba minti ɗaya, domin a tabbatar da cewar an samar da ingantaccen yanayi tare da kuma wadatattun malamai, a kwana-kwanan nan mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya kawo wani sabon policy wanda yake alhamdulillah gaskiya ya taimaka mana domin samun malamai wanda za su dinga koyarwa. Mu a Kano State Polytechnic mu wannan mun ci gajiyar akalla mun sami malamai guda 46 masu karantarwa.
Na'am.
Nawa.
To ta ɓangaren abin da ya shafi waɗannan makarantu, musamman waɗanda suke cikin wajen birni, irin su Rano.
Na'am. Na'am.
Dr. Kabiru Bello Dungurawa, kana yin ziyara irin ta ba ta kaje ka ga halin da irin waɗannan makarantu suke ciki?
Ai duk makarantun da in ka zagaya, ba na zama a ofis. Zama na a ofis zan zauna, idan na ce da 'yan ofis na fita, ba san inda zan je ba. Makarantun da nake zagayawa.
Na'am. To kana ganin halin da ɗakunan kwanan ɗalibai ɗin suke ciki na rashin inganci ta fuskar muhalli ɗin da sauran abubuwa masu kama da wannan?
Domin ni na ko a kwana-kwana ko a satin nan da ya wuce na je garin Rano, makarantar Rano. Da na je na zagaye makarantar nan gaba ɗaya, in far har duk da cewar ɗalibanmu suna dab da shirin dawowa, hostel ɗin a kulle yake, na ce a buɗe mun shi. Na shiga na ga yadda yanayin yake, na ce to na ba da wasu gyare-gyare da za a yi. Haka kuma da ko wani wuri da muke ƙoƙarin mu tabbatar da cewar mun samar da cibiyar ɗaukar jarabawa ta JAMB, wato CBT. Mun zagaya mun ga mai gyare-gyare da za a yi, wanda shi ma a cikin satin nan Allah da za a fara wannan gyare-gyare domin mu kawo kwamfutoci. Mun riga mun samar da su suna ƙasa. Idan muka gyara wannan wuri za mu je mu sa kwamfutocin nan, wanda insha Allahu ina mai tabbatarwa da dukkan ɗumbin masu saurare cewar jarrabawa da za a yi ta JAMB shekara ta 2022, insha Allah muna sa ran cewa Polytechnic za ta samar da cibiyoyi guda biyu, ɗaya a SOT wanda already ita wannan na riga na gama gyaranta, sau da kuma ɗaya a garin Rano wanda ita ma already na riga na samar da kwamfutocin, sauran kayan aiki dama suna ƙasa, illa iyaka kurin za mu yi wa wurin general renovation ne mu tabbatar da cewar yayi daidai da zamani, yadda in mun sa kwamfutocin nan duk wanda zai zo ba za mu ji kunya ba.
To dama abin da nake so in tambaya kenan ta fuskar alakanta irin waɗannan muhallin karatu namu daidai da zamani. Dr. Kabiru.
Kabiru Bello Dungurawa, idan na ce ka ba da maki ta fuskar nagartarsa a mataki na inganci, a zahirance duk wanda ya zo irin ba za a ji kunya din ba. Anya mun kai matakin da ake bukata a ce mun kai din kwa?
To, ai kamar yadda ka faɗa, shi ba kamar yadda ake cewa ba za ka, you cannot make a complete success overnight. A tafiya ce a hankali a hankali. Shi yasa ma muka da inganta wannan ajanda tamu ta bakwai, collaboration and linkages. Muna taba alli, muna idan muka gano matsala a wuri kaza, zai mu tuntubi wanda muke ganin cewa akalla zai iya kawo mana dauki, mu ce to ga fa abin da muke da shi, kuma ga gudunmuwa da muke bukata.
Bayan gwamnati, akwai waɗanda suke tallafawa ci gaban makaranta kenan?
Sosai. Hakun Sosai. Yanzu misali, idan ka ɗauko suru wannan collaboration and linkages din, akwai Digital Economy Center wanda NITDA ta samar mana a zuwa na wannan jagoranci, tana School of Technology. Haka kuma da muka duba yanayin yadda katangan mu take ta School of Technology, mun taɓa hali da mutane daban-daban. Kuma a wannan gaba ina son in yi amfani da wannan dama da duk da godiya ta ga MD na KNUPDA, Architect Suleiman. Da na same shi muka yi magana, in fact har cikin makarantar nan mun zo mun zagaya da shi, ya ga yanayin yadda katangar nan take. Lokacin da aka yi titunan nan da suka kewaye da makarantar, saboda cikon da aka yi sai ya kasance katangar ta yi ƙasa, ta zama dwarf. Saboda haka idan aka biyo dan uwa Rano da gudu, dan uwa Rano zai iya tsallake katangar nan. To sai muka ga cewa to wannan fa akwai security threat. So nan take ya ce in Allah da ba damuwa. Muka ya koma office, muka yi magana da shi ta waya, nan take ce da mu zai bamu bulo 5,000. Kuma alhamdulillah ya cika alkawarinsa, wanda zuwa yanzu idan ka je za ga cewar wannan katanga mun yi amfani da wannan bulo da ya yi. Mu kuma ta bangaren mu mun samar da dukkan abin da za mu yi amfani da shi domin mu tabbatar da cewar mun yi amfani da wannan bulo ta fuskar siminti, kuɗin aiki. Kuma ya zuwa yanzu ma already muna da babu waya da karafunan da za a kafa ta suna ƙasa. Filasta za mu fara cikin satin nan, idan aka gama za mu sa wannan babu waya domin mu daɗa inganta yanayin tsaro a cikin ita wannan makaranta tamu.
Ta bangaren jagoranci a ita wannan makaranta, waɗanne irin abubuwa ne managartan tsare-tsare, manufofi masu kyau da ka gada daga shi shugaba da kuka yi hannun over?
To alhamdulillah, ka san shi jagoranci dama shi yasa muka yi abin da cewar continuity. Duk sanda ka zo, akalla ba za ka ce tafiyar ne ba ta da kyau ba 100%. Dole akwai abubuwa wanda yake za ka yaba da su. Kuma da muka zo, tun da dukkan mu zuwa from academia, muna dukkan mu ba na son yi amfani da kalmar da ake cewa dodo ɗaya muke wa tsafi, a'a, muna kokarin mu ga cewa ya za mu Yawa, manufar mu guda ɗaya ce.
Manufar ku dai guda ɗaya ce.
Saboda haka sai muka ɗora a kanta, sannan muka sake kuma kirkiro da wasu wanda muke ganin cewa idan muka haɗa da wanda muka rigada da kuma sababbin da muka kirkiro, insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Ma'ana akwai waɗansu tsare-tsare da zaka iya bawa masu sauraro misali cewar lallai tsohon shugaba ya ɗauko su, manufofi ne masu kyau, kuma ga su kai ma ka ɗora a kai?
Na farko dai, misali idan ka ɗauko manufata ta farko na cewa transparency, shi ma dama akan haka yake.
Yin komai a buɗe.
Yawa, komai a buɗe. Ni ma kuma da zan ɗora a haka. Akwai kuma committee system. Saboda haka na yi maintain ɗin committee system tare da kuma kawo sababbin kwamitoci. Duk wannan idan ka tabbatar da cewar ka samar da waɗannan, to in Allah da za ka tabbatar da cewar ka yi jagoranci, ingantaccen jagoranci. Ya kasance kowanne ka ce da shi ga kuma ka bashi term of reference. Duk kwamitin da ka kirkiro sai ka bashi cewar to ga fa abubuwan da ke son su zama jadawalin abin da zai yi maka. Da ƙarshe kuma zai kawo maka report. In ya kawo maka report, kai kuma sai ka nazarce da report ɗin nan yake. Wanda yake ya kamata ka kai ga management a tattauna a kansu, management ta tattauna a ɗau matsaya a kai. Hakan alhamdulillah, akwai wani sabon kwamiti da na samar wanda akalla kusan guda uku zuwa hudu. Akwai gine-gine da muka tarar ana yi a makarantar nan. Usually gine-ginen nan zaka tarar da cewar supervisory role din kula da su daga bangaren works department ne. Saboda da na zo sai na ce to su works department su nasu, sai na kawo sabon kwamiti wanda na kira project monitoring and evaluation. Wannan kwamiti yana ƙarƙashin jagoranci na. Sai muka ɗauko masana ta harkar gine-gine, electrical engineer ne, mechanical builder ne, architectural quantity surveyor, su ne composition na wannan kwamiti. Duk sai muka zo muka yi jadawali ga abubuwan da muke son mu kula da su idan mun fita, ga kuma kalanda ɗinmu. Duk bayan sati 2 3 muna da mun san ina za mu je. Abin da muka gabara shine cewa duk aikin da ake wa Kano State Polytechnic mu tabbatar da cewa aiki ne wanda ya amsa sunansa a matsayin aiki ingantacce. Idan muka je muka ga cewar akwai gyara, nan take za mu ɗauko mu rubuta report ɗinmu.
Sai shi sakataren kwamitin ya tura works department. Idan aka tura works department, su kuma za su tura consultant. Consultant shi kuma ya kira contractor ya ce, to ga abin da aka yi. We expect cewar kafin lokacin da za mu koma ziyara ta biyu, shi consultant already ya gaya wa contractor, shi kuma contractor ya gaya wa site engineer ɗinsa domin a yi gyara. To alhamdulillah, gaskiya wannan ya taimaka mana sosai ta fuskar inganci ga gine-ginen da ake wa ita Kano State Polytechnic. Har kuma mun tarar da cewar akwai clinic. Clinic ɗin nan ya kasa ya duk inda aka ce clinic, to ana buƙatar cewar akalla ya kasance zai samar da magani ga ɗalibai da ma'aikata na ita kwalejin kimiyya. To bisa irin zagayen da nake yi, sai na ga cewar gaskiya akwai gyara ta fuskar shi clinic ɗin nan, wanda shi ma sai na kafa masa kwamiti. Sai na kira wannan kwamiti da clinic supervisory committee. Kuma alhamdulillah sun ba mu report. Report ɗin da suka ba mu ya zuwa yanzu har mun fara implementing. Mun ware musu kuɗin da za mu sassai magani. Akwai gym a shi clinic din, ba riga an yi installing din dukkan facilities da ke wurin nan ba. Shi ma wannan kwamiti sai muka ce da su, to mun ba su gabarar cewar installations na wannan. Ba da bayan installations, ba wai kurin ka installations ka bar shi haka ba, a'a, utilization, amfani da shi. Saboda haka su ma wannan kwamiti already sun riga sun fara reaching out to immediate community domin a gaya masu cewar fa muna da gym a nan, kuma we are ready to fa duk wanda yake son zai ya zo ya rijista. Ba shi kansa clinic yadda muka ɗauko muke son mu mai da shi cewar ba wai ya zama kurin yana biyan bukatun ɗaliban Kano State Polytechnic da kuma ma'aikata ba ne, a'a, hatta committee surrounding committee na Kano State Polytechnic muna buƙatar su amfana daga gare shi. Kuma wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Danbatta suna dukkan mai yiwuwa domin su tabbatar da cewa kafin sanda za mu dawo zangon karatu, akalla shirye-shirye sun riga sun kankama domin tabbatar da cewar komai ya tafi kamar yadda muke buƙata.
To kaɗan daga cikin manyan ƙalubale da suke hana ruwa gudu ko kuma suke taka maka birki a waɗansu manufofi na nasarori da kake so ka ci.
Na.
Ba za a rasa su ba ko?
Na. To, ka gane, kamar da yake gaya maka cewar kwamitocin nan, wannan kwamitocin su ne za su baka komai a buɗe. Sai akwai wani kwamiti muhimmi wanda shi ma na kafa shi domin duk sanda ka zo za ka ga gine-gine. Idan ka ga gine-gine, amma abin da yake cikin nan ba za ka iya sanin cewar yana da inganci ko ba shi da inganci ba. To wani kwamitin da na kafa shi ne kuma na inventory and assessment na facilities a laboratories ɗinmu da kuma workshops ɗinmu. Wanda idan ka ga kundin bayanan da suka kawo mun, kundi ne ƙato kusan shafi 500 da wani abu. Sai na summarizing din shi kowanne department by department, ga laboratory kaza, wani adadin kaya muke da shi a ciki, daga cikin kayayyakin nan da muke da su wanne ne suke aiki, wanne ne ba sa aiki, shin daga cikin kayayyakin nan ma da suke aiki, shin sun yi daidai da zamani? Because knowledge is always dynamic, ba kamar kogi ne da yake baya gudana ba, yau yana cancanzawa.
Cancanjawa yake, yake tafiya daidai da zamani.
To duk kayan aikin da kake da su a laboratories ɗinka, a workshop, ya kamata ya zama sun yi daidai da zamani. Shi ma wannan kwamiti mun riga mun fara aiwatar da recommendations da suka yi, wanda daga ciki insha Allah kwana-kwanan nan akwai abin da ake kira placement. So through wannan report na wannan committee sai muka gane cewar wasu they were placed in a wrong department, musamman malamai kenan. So insha Allah su ma muna ƙoƙarin mu ga cewar kowa an ajiye ƙwarya a gurbin da ta dace da ita domin ya ba da abin da ake buƙata daga gare shi. Wanda a last management committee meeting da muka yi, an ba sahale wa an ɗauki kwamitin, sorry, report din wannan committee, kuma za mu gabatar, za mu aiwatar da shi insha Allah. Kalubale kamar da kake faɗa shine cewar adadin kayan da muke da su musamman a laboratories ɗinmu, mun fahimci cewar wasu daga cikinsu gaskiyar magana they are not complete. Complete in the sense cewar zaka ga akwai machine amma wani component ɗinsa baya, babu shi. Saboda ka kaga kenan ya zama ba shi da amfani. So akwai kuma wanda suke kayayyakin nan zai a complete, kurin abin da suke buƙata minor repairs ne. Akwai wanda kuma su kayayyakin nan gaskiyar magana zai are no longer fashionable, ba su da relevance to the existing situation da muke da shi. Saboda haka su ma ba su dace da yanayi ba.
Ba su dace da yanayin da ake buƙata na koyo da koyarwa daidai da zamani ba.
Kaga kenan akwai buƙatar mai replacing din su. To da muka ga haka already, shi ma sai muka ce to kowanne sai muka dan wawware, sai muka fara reaching out to su waɗannan stakeholders da muke ganin cewar suna da ruwa da tsaki da za su iya taimaka mana. Akwai kamar printing department, printing technology department ɗinmu. Idan misali a ce kayayyakin na'urorin da muke da su a wannan wuri a ce suna aiki kamar yadda ya kamata, ina tabbatar maka duk wani production da za a yi, ko na littattafai ko ba ma wai iyaye sabin ɗin Kano State Polytechnic ba, Daukacin jihar Kano za mu iya serving ɗinsu. To su ma mun gano menene matsalolinsu, kuma already mun riga mun yi rubutu. In fact, ko about 3 weeks na je Abuja, na je NITDA, kuma na je da takardar neman gudunmuwa ta cewar ga irin abubuwan da muke buƙata domin mu inganta wannan department don samar masa da injina da suka dace da shi. Haka kuma akwai sauran department, misali kamar idan ka ɗauko department ɗinmu na hospitality management, yanayin da muke samu mai da wannan shine cewar duk wani restaurant da muke da shi nearby polytechnic ya zama wannan hospitality ya yi taking over ɗin shi. Shi yasa ma na ce to duk wani meeting da za a yi a Kano State Polytechnic, tunda dai har muna da wanda suke kuma idan ka ci kai kanka ƙarshen ta sai ka manta hularka dan uwa Rano, saboda inganci yau, saboda daɗin abincin.
Saboda daɗin abinci.
To muna ƙoƙarin mu ga cewar mun inganta yanayin nan na wannan wuri, kuma shi yasa mu ya zuwa yanzu duk wani meeting da za a yi a cikin Kano State Polytechnic mun ce ba sauran a fita waje a sayo abinci. Muna da masu yi, saboda haka su za mu empowering domin mu haɓaka wurin ta yadda za mu jawo sauran mutane na waje su ma su zo su yi partnering da mu. Idan ka ɗauko misali kamar technical education department ɗinmu, su ma muna da na'urori sosai wanda idan muka ce za mu yi partnering da sauran wurare, kaga ta wannan table din za mu iya providing din shi a shi wannan technical education department ɗinmu. To already na riga na Yes, ƙwarai.
Ku kera shi da kanku? Na'am.
Akwai duk mashinan da za su yi maka molding din su ta shape din da kake buƙata. In fact, ya zuwa yanzu na riga ma na taɓa alli, na sami shi ES na Kano State Teachers Board, wato gidan malamai, na yi wa shi Dr. Dallami Hayyo, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jiha, na yi wa kuma shi kansu shugaban hukumar ilimin kimiyya da fasaha, wato Science Board, dukkan su na ce da su to ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Mu muna da kayan aikin, maimakon ku dinga zuwa kuna kai kayan ko kuna buƙatar a yi muku tebura ku kai waje, ku zo mu yi haɗaka da ku. Domin mu samu muku da kayayyaki masu inganci kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Na'am. Masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya kuna iya rubutawa ta lambar waya 09024414961, wato 09024414961. Kuna ma iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu ɗora yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. Mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji a wannan safiya shirin ya karɓi bakuncin shugaban makarantar nazarin harkokin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, Dr. Kabir Bello Dungurawa, wanda kuma kamar yadda kuka ji a cikin tattaunawar tamu yau dai 2 ga watan Nuwamba yake cika shekara guda akan wato kujera ta shugabancin wannan makaranta. Kuma mun yi duba ga nasarori da ya samu har ma da wasu daga cikin ƙalubale. Mana so mu kuma ji irin sabbin matakai da yake gani idan an ɗauka ko kuma wasu sabbin buƙatu da suke da shi daga gwamnati za su inganta wato harkoki na ilimin wato kimiyya da fasaha a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Dr. Kabir Bello Dungurawa.
To,
Ba za a rasa wasu sabbin buƙatu ai da kuke da su wadda watakila za su inganta harkar ilimi a jihar Kano ko?
Hakon akwai, to amma kada a yi tuya a manta da albasa. Ina sa a gurguje in dan faɗi wasu abubuwa da muka yi wanda directly suka shafi ita walwala da jin daɗi na ɗalibai. A zuwan mu mun yi ƙoƙarin mu tabbatar samar da tebura ko kuma in ce kujeru ga ɗalibai akalla sama da 2,000 domin mu tabbatar da cewar idan sun je aji ba a za su zauna ba. Haka kuma mun gyara wanda muka cire daga cikin ajujuwan nan, mun gyara guda 300, wanda daga ciki guda 200 mun bayar da su ne ga ita staff school ɗinmu da take cikin School of Management Studies, guda 100 kuma wanda yanzu ana gaba kusan kammala gyaran su za mu kai su makarantar mu ta Institute for Information Technology take garin Kura. Haka kuma domin mu tabbatar da cewar mun samar da ingantaccen walwala tsakaninmu da su ɗalibai, lokaci zuwa lokaci mukan gayyaci jagororinsu domin mu zauna mu ji daga gare su menene damuwarsu. Kuma a koyaushe idan na zagayen da nake yi ko ana koyarwa ko kuma ana exams, nakan tabbatar da cewar ina jan hankalin malamai su gane cewar ɗaliban nan 'ya'yansu ne, su kuma ɗalibai su gane cewar malaman da suke zuwa su koya musu iyayensu ne. Saboda haka domin a tabbatar da cewar an sami kyakkyawar mu'amala wanda bature yake kira teacher student relationship. Idan aka samu haka to shine ya ɗalibi zai sami courage na cewar idan yana da wata damuwa nan take zai je ya samu malami domin ya gaya masa cewar ga damuwarsa, domin malami ya ba da enabling environment, ya ja shi a jiki domin ya sami damar da cewar zai gaya masa ga abubuwan da suke damunsa. Haka kuma kamar Yadda ake kira, ake cewa taɓa kiɗa taɓa karatu, mun yi ƙoƙarin dawo da abin da ake kira director's club da kuma rector's club, domin idan ka ɗan yi karatu to akwai buƙatar ka sami means through which za ka rage academic stress ɗin nan, kada ka sami abin da bature ke kira in psychological term depression. To shi ma wannan yanayi ne da zai tabbatar da cewa idan yaro ya yi karatu ya karatu, to kuma ga dan wani leisure time din shi da zai je ya dan Zai yawo, zai sami nishadi.
Zai samu nishaɗi.
So mun yi wannan ƙoƙarin. Sannan kuma alhamdulillah, bisa tarihin ita wannan kwaleji ta kimiyya da fasaha, musamman ita staff school dinmu, ba a taba yin bikin karrama ba abin da bature ke kira speech and prize giving day ba sai a wannan zuwa namu mun yi shi, wanda kuma alhamdulillah taron nan ya sami zuwa mai martaba sarkin Kano, ya sami zuwa wannan taro. Kuma alhamdulillah gaskiya ya samar da ya yi motivating din su kansu ɗaliban, ba wai su kansu ba, mu kanmu, something that we are proud of. Ya zo ɗaliban nan sun ga gashi ga sarki, da kila sai dai su ce sun ga sarki a talabijin, to yau ga su gashi sarki kuma har ya zagaya ya gaggaisa da su. Wannan gaskiya ba ƙaramin tasiri zai yi ga rayuwarsu ta harkar karatu ba a nan gaba. Haka kuma mun yi ƙoƙarin, akwai a cikin School of Management Studies akwai wata tiyata mai cin mutum 500, ɗalibai 500, wanda da na zazzagaya sai na ga yanayin yadda take. Gaskiya kujerun nan idan ka ce za ka tantance wanda suke masu inganci, wanda za ka iya zauna ka dora ka yi rubutu, to da kyar za ka samu guda 50. To alhamdulillah su ma zuwa yanzu mun gyara waɗannan tiyata. Haka kuma bisa collaboration and linkages ɗinmu, akwai Chartered Institute of Bankers of Nigeria, su ma sun ce za su zo su gina mana tiyata mai cin mutum da ɗalibai 200 ta zamani, wanda ya zuwa yanzu already har mun riga mun yi identifying din wurin da za su gina wannan wuri. Sun zo sun gani, muna sauraron zuwan su kowane lokaci daga yanzu. So waɗannan su ne abubuwa directly zan iya cewa sun shafi su ɗalibai wanda yauwa kuma mun tabbatar da cewar akwai abin da ake kira PAB BC, Polytechnic Academic Business Committee, wanda shine wannan kwamiti da yake tabbatar da cewa duk sakamakon jarrabawa ya shigo daga makaranta sai an zauna an tattauna a kansa, sannan an tantance sahihancinsa kafin finally a ba da approval din shi.
Walwalar ɗalibai.
To shi ma mun yi ƙoƙarin mu tabbatar da cewa ana yin sa lokaci zuwa lokaci kamar yadda ya kamata, domin idan ba a yin sa to za a samu jinkirin sakamakon ɗalibai na sakin sakamako. Akwai wani kuma abu muhimmi wanda cewar shi ma a farkon wata 3 zuwa 4 na shigowa ta muka yi ƙoƙarin muka yi clearing din shi, kwantan sakamakon ɗalibai sama da 2,000, wanda shi ma mun warware wannan, ba sa bin mu, kuma muka sanar a kafafen yada labarai cewa duk wanda yake da wani kwantan sakamako to je makarantar da ya gama domin ya karɓi wannan sakamako nasa.
To kafin mu je ga waɗannan manyan buƙatu da zaka faɗa watakila da gwamnati za ta cika.
Na.
Daga shafin mu na Facebook akwai masu magana akan wannan gaba da kai batu ta sakamako.
Na.
Hamza Rayyanu Umar da irin su Khalid Musa Muhammad da Manir Ilyasu Bishi.
Na.
Dukkanin su koke suke yi akan batu na sakin sakamako na jarabawa.
Na.
Sun ce har yanzu sakamakon su ya makale. Dan Allah a taimaka musu, wai me janyo matsalar?
To ai ya kamata a ce sun faɗi yaushe suka gama.
Shekara 2 suka ce.
To kaga aiki in ta shekara 2 ka gama a ce kuma sakamakon ka ya makale, ai ka tabbatar da cewa akwai matsala kenan. Idan suka koma department din su, ƙarshen ta ba kammala suka yi ba. Kila dai sun gajiya ne suka kama hanyar su. Amma ba da za a ce tsawon shekara 2 ka gama, ka tabbatar da cewa kuma baka da guntun kashi a gindi, a ce ya zuwa yanzu baka sami sakamakon ka ba. Saboda haka ina kira a gare su da su je department da suka gama su bincika su ga cewar shin ma sun gama din tukuna da farko. Idan har sun gama, me ya kawo jinkirin samun sakamakon su ya zuwa yanzu?
Na'am.
Yawa, idan kuma har tabbatar sun tabbatar sun yawa, in har sun tabbatar sun gama, ni ƙofa ta abu da take, su zo same ni kai tsaye da kokensu.
Amma babu da yadda za a yi a shekara 2 mutum bai samu. Na'am. Na'am. To waɗanne ne a gurguje kafin mu ɗau saƙonnin masu sauraro na SMS?
Na.
Buƙatu a taƙaice, manyan buƙatu da kuke da su da kuke fatan gwamnati ta duba.
To, babbar buƙatar mu shine cewar ƙarancin ma'aikata da muke da su, musamman malamai masu koyarwa da kuma sauran ma'aikata. Haka kuma akwai buƙatar a ƙara mana ɗakunan karatu a kusan, zan iya cewa kusan dukkan makarantunmu da muke da su, da na cikin birnin da kuma na waje. Haka kuma akwai buƙatar cewar a samar da, musamman in ka ɗauko ita School of Technology, kusan nan ce zan ce da kai shakundum inda muke da department guda 18. Akwai buƙatar a ce an samar da tiyata mai cin akalla mutum 500, Wanda idan aka samar da wannan, za ta dan rage cunkoso da muke da su a cikin ajujuwanmu. Har kuma akwai buƙatar cewar filin da shi mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya ba mu a garin Badume, a zagaye mana shi tare da kuma samar da gine-gine ta yadda wasu kwasa-kwasan namu za mu rage cunkoson da muke da shi, musamman a cikin ita School of Technology da School of Management Studies, mu kai waɗancan wasu kwasa-kwasan can domin mu rage cunkoson da muke da shi. Akwai kuma hall ɗin da yake garin Rano, exam hall ne shi ma da wuta ta cinye. Shi ma muna kira da cewar a zo a taimaka domin a gyara shi, wanda in aka yi hakan shi ma na tabbatar cewar zai rage mana cunkoso da muke da shi. Akwai kuma computer laboratory da drawing studio da muke buƙata a ita School of Environmental Studies suke garin Gwarzo, da kuma akwai wani abandoned block da yake a cikin Central Administration, ya riga har an rufe shi, kuma ya zuwa yanzu an yi filasta ma, abin da ya rage kaɗan ne. Akwai tagogi da ƙofofi da kuma sauran fittings na ciki da ya kamata a samar. A wannan shekara muna sa ran cewar akwai kwasa-kwasan mu akalla guda 49 da ya kamata a ce an tantance su, wanda tuni mu ta ɓangaren mu mun riga mun rubuta takardar mu zuwa ita hukumar take kula da kwalejojin kimiyya da fasaha. Muna sauraron su turo mana da cewar menene buƙata. Idan aka ce buƙata ta masu gidan rana. So waɗannan shi ma kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin idan ka ce za ka tantance kwasa-kwasai akalla guda 49, to kai ka san cewar buƙatar tana da nauyi. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin kokena da nake da su, da kuma fatan cewar Allah Ubangiji ya sa wannan koke namu a kawo mana ɗauki a kansa.
Batu na zancen karɓar result ɗin nan, tsaikon da ake samu, akalla yaya adadin kwanaki ko rata da gama karatun mutum lokacin da ya kamata a ce ya karɓi sakamakon?
To, in ideal situation da ya kamata a ce akalla idan ka gama, akalla a ce wata 1, wata 2, at most kare kai ga wata 3 an yi clearing ɗinka.
Na'am.
Yawwa.
To, bari mu ɗauki sakonnin masu sauraro na SMS.
Na.
Nura, mai sakonnin suke cewa?
To, ga wani sako na farko, sunansa Dallami Ibrahim, ya ce yawanci makarantar ta Polytechnic ana yawan samun ƙalubale na rashin daidaito gurin ranar fara karatu da lokacin gama. Ɗalibi yawanci ba shi da tabbas yaushe zai gama makaranta ga baki ɗaya. Misali, za ka ga an sa ranar jarabawa, sai ka ga an ɗaga, ko kuma da wasu dai matsaloli haka. Yaushe za ka ƙarshen irin wannan matsaloli? Saboda ya ce shi tsohon ɗalibi ne, kuma har yanzu akwai yan uwansa a cikin makarantar, yana ganin suna fuskantar irin wannan matsaloli na rashin daidaito ko kuma rashin cikakken tsarin karatu a makarantar.
To, ka ji, Dakta.
To, wannan ƙalubale da ya faɗa, ni zan iya cewa akan sami irin wannan tsaiko ne ɗayan biyu. Ko dai ana kamar yanzu zan iya tunawa lokacin da za mu yi first semester ɗinmu. A ranar da za mu fara first semester, a ranar ASUP, Academic Staff Union of Polytechnic, suka tsunduma cikin yajin aiki. Kaga wannan ba da zami. Abu ne na ƙasa, ba da zami, dole mu ɗaga jarrabawa. Ɗayan kenan. Na biyu kuma, idan misali ka ɗauko kamar wani ibtila'i wanda ba unforeseen, wannan dole ya warranting cewar a daga jarrabawa. Misali, ka ɗauko kamar COVID-19, kaga ba wanda zai iya cewa da kai COVID-19 za ta zo ko ba za ta zo ba, ko kuma ga lokacin da za su kare. Amma under normal circumstances, ita kalanda ɗin makaranta ko zangon karatu ana yin ta ne yanzu. Kamar misali wannan zangon karatu da za mu fara Nuwamba ɗin nan, already mun riga mun san cewar sati nawa za mu na lectures, wani lokaci za mu je mid semester break, yaushe za mu kammala semester ɗinmu, yaushe za mu yi jarabawar mu, wani break za mu yi tsakanin first and second semester. Duk wannan akwai jadawalinsa, kuma we go by the schedule. Schedule ɗin nan muna respecting ɗinsa unless otherwise. Idan wannan abubuwan da na gaya maka, idan wasu abubuwa sun taso wanda baka da su ba, baka da iko a kansu, they are not within your jurisdiction, so you cannot stop or you cannot continue to write exams.
Baka da iko.
Rather, dole you have to await lokacin da za a yi calling up in strike ne, ko kuma lokacin da aka ce an koma dai menene, sannan ka ɗora jarabawanka.
Ibrahim Garba Yahaya daga shafinmu na Facebook ya ce yana yi maka barka da zuwa, amma yana da tambaya: shin ɗalibi da ya kammala karatu na ND, wato karamar diploma, zai iya ci gaba da karatun HND, wato babbar diploma, a wani course ɗin ba wanda ya yi daban ba, ba wanda ya yi?
To, ai bari ga akwai abin da bature ke kira halfback kenan. Idan kaga ka ce ka yi ND a wani program, sannan ka zo ka ce za ka yi HND a wani daban, to sai a duba alaka, akwai alaka a tsakanin wancan din da kai da kuma wannan da za ka yi. Idan babu wata alaka, ai ba za ma ya ce da kai wai kai ba, saboda because ya kamata a ce ka samu foundation a shi wannan abu. Saboda haka idan ka je ka yi ND ɗinka abu kaza wanda has no relevant To HND din da za ka yi, ai ba wanda zai ma ce zai baka admission. Dole ya kamata a ce right from the onset, dole kana da misali, idan ka ɗauko wanda ya yi diploma in banking and finance, ND ɗinsa, idan ya zo zai HND, za a iya bashi accounting, saboda akwai ɗan juma da ɗan jummai ne. Amma haka kurin ba dangin iya balle na baba, kayi ND kuma ka zo ka ce za ka yi kaza, to ai babu wannan daurin gwarmai kenan.
To Nura, mu ɗauki sako na gaba.
To wannan shi da Allah ya karatun sabbin ɗalibai zai fara, kuma yaushe za a gama admission? Halifa Karkasa shine tambayar.
To, dangane da wannan tambaya da karatun ɗalibai, in Allah da za mu fara, za mu dawo zangon karatu na shekara ta 2020 zuwa da 21 a ranar 29 ga wannan wata da muke ciki, wato nan da kwana 27 insha Allah za mu buɗe portal ɗinmu domin fara registration. Dangane da su kuma sababbin ɗalibai, alhamdulillah, a cikin wannan sati za mu fara sai da form ɗinmu na JAMB 2021, wanda za mu yi shi tsawon sati 3, kuma in Allah da za mu haɗe shi tsakanin 2020 da 2021. Shi yasa ma muka yi jinkirin sakin ita shi admission na 2020, domin by policy na JAMB, March admission za a yi wannan shekara saboda issue na COVID-19. Two JAMB aka yi, za a yi combining JAMB ɗin da aka yi ta shekara ta 2020, kamar yadda jami'o'i su ma suka yi, haka mu ma za mu yi. Da JAMB ɗin 2021 haka sun riga sun ba da jadawalin yadda abin zai kasance. Ita 2020 za a ba da kaso akalla 70, sannan kaso 30 kuma zai zo daga cikin JAMB ɗin 2021 ne. Saboda haka idan ka hada zaka kana da 100% ɗinka. Saboda haka za mu saki admission ɗin, kuma in Allah da in dai ba wani abu ba, insha Allah muna sa ran cewar plan ɗinmu za mu executing ɗinsa.
Dan waƙa tambaya mai muhimmanci
Ta Allah ya ba da Na.
Na.
Akan accreditation na course din pharmacy.
Na.
Ya ce har yanzu akwai matsala a cikin wannan abu. Shi wannan program din da ake yi tun da ya san akwai matsala, kuma har yanzu an ce akwai. Da Allah wace irin ko kuma me zaka ce akan wannan magana?
To, alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa cewar akwai matsala, already muna ƙoƙarin mu ga cewar ya za a warware matsalar. Akalla na yi meeting da yan Office of Head of Service, including ita Head of Service, almost two, three times, da kuma su kansu yan ƙungiyar. In fact ma wani abu da nake son ya gane shi wa mutane albishir da shi shine cewar insha Allah wannan matsala za ta zo ƙarshe. Kuma daga cikin matakan shine cewar sati mai zuwa, ranar 8 ga wata, Litinin mai zuwa, shi wannan dai department din za su yi conference ɗinsu na farko na ƙasa. Duk wannan muna ƙoƙarin mu kawo key stake players a zo a tattauna a ga cewar ya za a warware wannan matsala, wanda in Allah da mun san Allah zai dafa mana, wannan matsala za ta warware insha Allah. Kuma ko admission din da muka yi, mun yi admission akan pharmaceutical technology.
To Allah ya ba da. To sako na gaba, Nura.
Wannan ya ce har yanzu ya fahimci cewa makarantar ta polytechnic, musamman management, ana sai da handout wanda an ce an hana. Sannan kuma na fahimci cewa makarantar SOT ta fi ƙwararrun malamai kan makarantar management. Shi ma me zaka ce? Tambaya biyu ce a haɗe a minti biyu.
To, wannan ina jin abin da ya kamata yi dangane, bari in fara da tambayar ƙarshe. Ina son ya je comparative analysis. Ba za ka yi basing din abinka on the surface ka ce wai malaman School of Technology sun fi na School of Management Studies. On what basis? Mu we always believe on fact and figures. So da for him now to confirm cewar abin da ya faɗa gaske ne, to ya kamata yi comparative analysis. Idan har muka sami wannan comparative analysis din, sai mu ga cewar menene dalilin da yasa aka ce na School of Technology sun fi na School of Management Studies. Idan ka ɗauko ɗalibin da yake School of Management Studies, malaman da suke a wannan wuri, idan shi ɗalibin School of Technology, kowa zai buki ƙirjin ya ce nasa sun fi wancan ma ya ce nasa sun fi. So saboda haka ni ban yarda da cewar a ce wane ya fi wane ba. Content delivery shine the most important. Yawwa.
Daga shafinmu na Facebook akwai masu tambaya kan tsari na karɓar admission.
Na.
Gurbin karatu sun je sun cike sun nema, amma har yanzu ba a neme su ba.
A na wace shekarar tukuna?
In to shi ya ce riko, kuma Allah ya ci gaba da ya riko da hannayenku.
Amin, amin, amin.
Masu sauraro, iya lokacin da aka ɗibar wa shirin kenan, kuma a nan za mu yi sallama da ku. Mun tattauna da shugaban makarantar nazarin harkokin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, Dr. Kabir Bello Dungurawa, wanda a yau 2 ga wata, kamar yadda kuka ji, wato watan Nuwamba, ya cika shekara guda cif akan shugabancin wannan makaranta. Mun gode ƙwarai da gaske, Dakta, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
To, na gode ɗan uwa.
A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyanmu Solomon Afolayan, Adam Rabiu, Injiniya Kirana, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akan mutane.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.